Mata da yawa yanzu ana aurar da su a matsayin 'yan mata, bayan kuma ba 'yan mata ne ba, sun san maza da yawa tun kafin su je gidan aurensu na sunna.
Alamar subscribe, ka danna ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun dukkan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
'Yan mata da yawa yanzu ana aurar da su a matsayin 'yan mata, bayan kuma ba 'yan mata ne ba, sun san maza da yawa tun kafin su je gidan aurensu na sunna. Shi yasa duk abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa mana, wallahi gaskiya ne. Kuma ina baka shawara ka yi taka tsantsan. Duk yarinyar da ka ga ta waye da yawa, ta san maza, ta goge, to wallahi kai nesa da ita. Wallahi gidadawan nan sun fi daɗin sha'ani. Eh mana, haka ake ɗaukar su, gidadawa, bata waye ba, bata san kaza, wallahi sun fi daɗin sha'ani. Mace mai addini, mai shiga ta mutunci, wadda daga kaganta kaga 'yar mutunci, to wallahi sun fi daɗin sha'ani. Ka guji duk wani abu da kaga cewa zai zama maka mushkila a rayuwarka, musamman ma matar da zaka aura wadda za ta zama uwar 'ya'yanka. Kamar yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa da kanshi, ya ce ni a matsayina na manzon Allah, zaɓi na ka je ka nemo mai addini, kuma ka zage dantse wurin neman mai addinin nan, sai ka nemo mai addini. Ka yi addu'a kuma.